أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Ashama'il kowace ranar Asabar. Yau Asabar 5 ga watan Jimadal Akhira, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Za mu tashi babi na 10, babu ma ja'a fi khuffi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine karatu na 8. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في خف رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا وكيع عن طلحة بن صالح عن حجير بن عبد الله عن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنه أن النجاشي أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم خفين أسودين ساجين فلبسهما ثم توضأ ومسح عليهما.
Ɗayyib, kahin mu tashi karatun yau, wa zai mana talhisin karatun satin da ya wuce? Satin da ya wuce mun yi karatu game da tufafin da Annabi sassan yake sawa. Mun yi karatu sati biyu kenan a cikin wannan babin, ba satin da ya wuce ba, karatu biyu dai na ƙarshe. Haka wa zai tashi ya muna talhisi mai kyau wanda ya haɗa komai da komai game da wannan babi? Man. Mafi? To bismillah. Ta yi tsaye. Ta yi tsaye wadda. Ta yi tsaye. To ya yake an baka haka.
Game da tuwahin da ya darasin da muka wanda ya gabata game da tuwahin da Annabi ka sawa.
Sallallahu sallam.
To na ɗaya dai akwai kalolin kayan da ya sa, yana sa goshi. Yana sa wara, yana sa ja, yana sa baka, yana sa goshi. Amma dai ya yi son fara. Yake sannan kuma nau'in kayan da an kai kuma ya yi son na auduga.
Ya yi suna auduga.
Sannan kuma yana son taguwa.
Yana son riga.
Taguwa wanda yake hannuwa na shiga ciki,
Riga kenan.
ko riga ko jallabiya.
Akwai abin da ya baro? Da yawa. Bismillah. Ta yi tsaye. Ta yi tsaye. Ta yi tsaye. Ta yi tsaye. Ka yi ƙoƙari. Jazakallah. Bismillah. Talhisin babin za ka yi muna.
Na'am, sannan kuma ya sami a mai yalwar hannu, kuma ya sami matsaccen Hannu.
Hannu.
A
Ƙari ga abin da ya yi. Har yanzu akwai wani abu guda shi ma mai kishiya da kishiya.
Ya sa rini. Kuma ya sa sabo, ya sa tsoho.
Yake? Ya sa sabo, ya sa tsoho. Har yanzu akwai wani. Aha. Ya sa wanda aka zo da shi garin musulmi, ya sa wanda aka zo da shi garin da ba musulmi ba, ya sa wanda aka zo da shi daga Yaman, ya sa jubba rumiya bayyi qatal kummaini ko? Ahsant, jazakallah. Akwai ƙari?
Ya sa kaɗa, ya sa wanda ba.
Ya sa kaɗa, ya sa wanda ahsant, ya auduga, ahsant. Akwai wani ƙari da muka baro game da tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Bismillah, ta hitse, ta hitse.
Ya sa matsatsin kaya waɗanda sai ya cin hannun shi da ƙafafu.
Eh, shine ya faɗi ma tsaye, ƙara faɗin guda, ta hitse. Ina littafin kalan? Eh? Ya kai haka. To
Yana da bargo guda biyu masu kauri.
yana da bargo guda biyu masu kauri. Ga muna gashin shi fa ya yake.
Gashin shi yana da yawa, yana zuwa kan kunne, daidai kunne, kuma yana saukowa ga kunne.
Eh. In ya tsaya daidai kunne mi suna nai? To gaba ƙarabo. In ya tsaya daidai kunne mi suna nai?
Daidai kunne abin
Juma'a?
ya zo daidai kunne.
Eh.
Wafra.
Eh, in ya wuce kunne bai iya kawo ba ha. In ya kawo, eh, to ya yake wa gashin?
Kawo aljihu.
Gaba yake yawa da shi ko gehe?
Ya fara isa da ya baya.
Ya yi baya da shi.
Baya sai ya kama farko.
Me yasa yake sadalu daga farko?
Saboda ga abun ahlul kitabi na Madina su suke yin farko, su mushrikai.
Eh? Dan kuma gyarawa. Wake yin farko?
A ahlul kitab.
Wani kitab?
Yahuda.
Babu kitab inda ka ci abota magunki.
Yahuda suke yin sadar, mushrikai sai su yi farko.
Ehe. Ahsan. Sai haka ne?
A Yahuda su suke yin sadar, su kuma
A'a. Eh, Ahlul kitabi su suke yin sadalu. Haka ne? Ahlul kitabi su suke yin sadalu, su ko mushrikan Makka su suke yin mai farku. Da ya bari ya koma can sai ya dinga yin mai, sai ya dinga yin farku. To yakan yi kitso wata ran? Tsoro nawa?
Yana yin huɗu kuma yana yin biyu.
Ai. Ta shi kenan, bai a baka littafi tunda baka littafi. Bismillah, munawwar ba shi. Tayyib, to kamar da muka faɗi ƙa'ida a babin tufafi, ita ce ƙa'ida a babin khuffi da babin takalmi. Yanzu yau za mu yi karatu insha Allah babin khuffi annabi sallallahu alaihi babin takalmi da babin takalmin shi. A ƙa'ida ga tufafi, kul ma shi'ita wal bas ma shi'ita ma khalafta al makhila wal israf. Ka ci abin da ka ga dama, ka sa abin da ka ga dama, muddin dai baka yi ɓanna ba, baka yi girman kai ba. A tufafi abin da abba a so ka sa waɗanda za su sa ka girman kai. Wataran sabbi ka sa girman kai, wataran tsoffi ka sa girman kai, wataran masu tsada ka sa girman kai, wataran masu arha ka sa girman kai. Don haka annabi sassan ya sa masu arha, ya sa masu tsada, ya sa sababbi, ya sa tsofaffi, ya sa baƙaƙe, ya sa farare, ya sa tsanwa, shine ya sa kore kenan, ya sa kore, ya sa jajjaye masu racin baƙi, ya sa waɗanda aka zo da su daga ƙasashen waje, ya sa waɗanda aka zo da su ƙasashen musulmi da waɗanda ba ƙasashen musulmi ba. Kada ka sa mai tsada ya sa ka girman kai ka kafi kowa. Kada ka sa waɗanda ba su da tsada ka ga kanka kai an na Allah, waɗanda suka sa masu tsada su ne ba na Allah ba. Wannan shi ɗaya ne illa, kai sa maka girman kai, ko masu tsada ne ko mara tsada ne. Don haka in za ka yi iktisari da sauƙi, abin da ake cewa shine annabi sassa yana sa duk abin da ya samu. Inda ya samu sabo ya sa, inda ya samu tsoho ya sa, inda ya samu na auduga ya sa, inda ya samu farare ya sa, inda ya samu baƙaƙe ya sa. Sai dai shi akwai wanda ya fi so, amma wanda ya fi so ba masu tsada ba ne. Abin da ya fi so ba mai tsada ya fi so ba, shi kala ce, ya yi son fari kowane ya samu. Ya fi son na auduga, na auduga ya fi daɗin sawa, ya fi rashin zafi, ya fi sauƙin ta'ammuli. Don haka ya yi son fari, ya fi son na auduga, ya fi son riga. Riga ta fi sauƙi akan zane da mayafi, kawai sawa za ka yi. Don haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son abin da ya fi sauƙi ne. Don haka abin da ya samu shi ake sawa a babin tufafi. Har yanzu babin huffi da babin takalmi da za mu shiga duk karatun ɗaya ne, domin su ma tufafi ne. In mun shigo babin takalmi za mu ji ya sa sabo, ya sa tsofo. In mun ji babin takalmi za mu ji ya sa mai zane, ya sa wanda bai da zane. Kowane irin takalmi ya samu ya sa sallallahu alaihi wasallam. Na?
Aishi ma sai aishi.
Oh, rabin da ba ya ka ma ja a fito, bismillah in muna dama mun baka littafi baka ida an tambaya ba. Bismillah, tashi cika muna. Tashi tsaye.
Na'am. Shi yadda rayuwar gidan annabi take.
Sallallahu
Shi na Abi Hurairah, an ga Abi Hurairah ya sa wasu tuwafi masu kyau.
Na mene?
Alkati.
Kittan.
So sai ya ka tuna abin da ya faru lokacin annabi ya ce ya gani shi yana ta murɗe-murɗe, amma ana aza haukata, amma kuma ba haukata gare ba, yunwa ta sa.
Tan ko kattan duka.
Sannan ya faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin nama ko burodi har ya koshi ba, amma sai yana ci a bakwai Ala bafafin sai akan mutane don ɗaya su tashi in ya tashi sai ya ci sai ya
Ala dafafin. Eh, in yayi baki. Hassan, kai ƙoƙari. Eh, don haka yanzu za mu shiga babu ma ja'a fi a'a, an baka baya, ka manta ka kai ne ba littafi ba. Ko ka azaba gane ka ce zaure zama can ka zauna. Kuma yaushe muka taɓa asa ba da littafi da asa tambaya biyu, hadisi biyu da ka karanta, kuma sai da ka daddaka su ka tambaye in tambaye ka su. Kai ka ce in tambaye ka su fa, ba wai ni ga na tambaye ka ce akwai babi guda na ƙarshe. Babu ma ja'a fi khuffi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo yana magana game da khuffin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk mun san khuffi ko? Khuffi shine safa ta fata wadda ake sa. Bambancin khuffi da safa, Shine shi huffi ana sa shi ayi tafiya da shi, safa kuma an sa ta ana sa takalmi bayan ta. Don haka shi huffi shi ɗaya matsayin takalmi yake, ana sa shi sai ayi tafiya tare da shi, na fata ne. Don haka yanzu za mu yi magana babin huffi. Babin huffi babi ne mai girma, ana karanta asali babin huffi cikin kitabu tahara. Amma saboda annabi ya shaha huffi, wasu sun yi inkarin annabi ya shaha huffi, yanzu ana magana huffi cikin littafan aƙida. Muna cikin aƙida Ahlus sunnati wal jama'a cewa a cikin aƙidan mu ana shafa akan huffi, domin al-khawarij da rafida su ɗaya suka keɓance suka ce ba a shafa akan huffi. Amma dukkanin tawa'if na Ahlus sunnati wal jama'a da mazahib gaba ɗaya sun tafi akan cewa ana shafa akan huffi. Don haka matsalar shafa akan huffi asalinta cikin alwala ya kamata, cikin babin tsarki ya kamata, amma ana ambatonta babin aƙida kafin ma a gangaro kitabu tahara. Saboda me babin aƙida? Babin aƙida yadda da ana shafan. In ka zo kitabu tahara sai a maka bayanin yaya ake shafa. Imamu Tirmidhi ya ce haddathana Hannad ibn Sari qala haddathana Waqi'un an Dalham ibn Salih an Hujayr ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Buraida an abihi Abdullah ibn Buraida kenan radiyallahu anhu anna an-Najashiyya ahda lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam khuffaini. Cewa Najashi, mun san Najashi ko? Asamata bini Abjar, shugaban ina ne? Habasha. Shugaban Habasha. Wani addini yake a da? Addinin Kiristanci. Don shi musulunci ya daɗe da kawo wa Afirka, ya riga zuwa Afirka kafin ya tafi Madina. Tunda annabi sassa yana Makka ya aika aka yi hijira zuwa Najashi, zuwa Habasha, aka kai addini tun kafin ya yi hijira zuwa ina? Zuwa Madina. Don haka musulunci sai da zo Afirka sannan ya koma ya tafi Madina. Daga Makka inda ya fara zuwa shine Afirka, sannan ya koma shine Habasha ɗin Ethiopia yanzu. To wannan sarkin da annabi sassa ya aika su Abdullahi bin Jafar da sauran tawagar da suka tafi, sun je inda shike, sun kira shi zuwa ga addini kuma ya musulunta, sai ya ba su kyauta su kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ahdalin nabi sallallahu alaihi wasallam khuffaini, yayi kyautar khuffi biyu ga annabi sallallahu alaihi wasallam, aswadaini, baƙaƙe huffin, sazajaini, wa'inda ba su da gashi, ba su da ƙawa, wanda yake fallau suke haka. Falabisahuma, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa su, thumma tawadda'a, sannan annabi yayi alwala, wa masaha alaihima, annabi ya shafa a kansu. Don haka ya nuna cewa annabi sassa yana da hufi wani kala baƙaƙe, ya same su ba shi sai aka yi, suna da ƙawa ko gashi ba su da shi. Yake yanzu mun gane ɗaya daga cikin hufin da annabi sassa yake da shi, akwai hufi wanda Najashi ya bashi, baƙaƙen hufi ne, ba su da gashi, ba su da ƙawa. Annabi ya yi alwala ya shafa a kai. Hadisan shafa akan hufi sun kai haddin tawatur. Su ake cewa wani irin mutawatir, mutawatir ma'anawi, mutawatir ma'anawi. Akwai abin da ce mutawatir lafzi, akwai mutawatir ma'anawi. Abinda an mutawatir shine abinda an ruwaito shi da yawan da daga 70 zuwa sama, mutane sahabbai da yawa suka ruwaito shi, tabi'ai da yawa suka ruwaito shi daga sahabbai, tabi'ut tabi'ina. Me misalin mutawatir lafzi? Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sahabbai da yawa suka ruwaito, tabi'ai da yawa suka ruwaito daga gare su, tabi'ut tabi'ina da yawa. Duk wanda aka tambaya bai canza lafazi. Abin da yake cewa annabi sassan ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, da lafazi ɗaya, lafazi ɗaya, lafazi ɗaya. Kowa yanzu ya ce wannan ya kai mutawatir. Mutawatir shine wanda bai yiwuwa a yi ƙarya. In aka kai wannan lafazin, hadisi ya kai mutawatir, to ba a tsaya a bincike isnadi ne, wannan fiƙa ne ko ba fiƙa ba ne. Duk labari in ya zama mutawatir to haka yake. Don shi Imam Malik ke amfani da amalu ahlil Madina, kuma yake rinjayar da amalu ahlil Madina akan riwaya mutum ɗaya da bata kai mutawatir ba. Yanzu me amalu ahlil Madina? Imam Malik ya tashi Madina yan shekaru bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, bai riski sahabbai ba, amma ya riski ɗalibansu a Madina yake. Duk wanda ya risko a Madina yake har zuwa lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya isko suna yi na ibada sai ya ce wannan haka aka yi lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ba haka aka yi ba, da haka ne isko kowa yana yi. No shi da an ce wa wani mudu, ya ce mudu da muka isko ana amfani da shi Madina tun muna ƙanana, ba mu taɓa jan an ce an canza mudu ba. Shi muka isko uwayenmu suna amfani, suka isko kakanninsu, haka shi dai ne aka amfani da shi lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu can wasu shekaru da muna karatu suna bi dawo da misalin da ni bai yanzu, misali masallacin Shehu a Sokoto. Ai mun san masallacin Shehu ko? To sai wani a samu wani ɗalibin Shehu misali cikin wani littafi ya rubuta cewa masallacin Shehu yana Niger.
Shi za mu yarda da shi ko wannan? Wannan ba mu da shi cikin littafi wannan, amma kwataso ga masallacin Shehu. Bai yiwu a ce duk Sakkwato haɗa baki suka yi ƙarya a gaya mutane masallacin Shehu ne. Su ma uwayensu sai da suka haɗa baki suka yi ƙarya. Tawatur ɗin shi ya wuce a ce wani ɗalibin shi ƙwara ɗaya ya rubuta cikin littafi sai a ce a ga abin da ɗalibin shi ya ce. A inda haka aka taso kabiran an kabiran haka aka iske, to sha ce mutawatir. To in wannan ba a buƙatar isnadi, duk abin da ya kasance kowa mutanen gari duk kowa yana faɗin haka, ko mutane da yawa da haddin su ya kai yawa, kowa haka yaka faɗi, to ba buƙatar a ce wanda ya rawaito shi adili ne. To ai ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum 10 ba ne, ba mutum 20 ba ne, ba mutum 50 ba ne. Bai yiwuwa duk su haɗa baki su ce za su yi ƙarya. To hadisin shafa akan huffi shi mutawatir ma'anawi. Mutawatir ma'anawi shine wanda yayi wannan yawa amma kowa lafazi ne daban. Misali wani zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alwala ya shafa akan huffi. Wani ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala ya shafa akan huffi. Wani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rangwame ga shafa akan huffi wanda ke zaman gida yini da dare, wanda ke tafiya yini uku da dare uku. Kaga duk suna magana huffi, duk suna magana huffi, duk suna magana huffi, amma kowa da lafazi ne daban. Kamar wani hadisi kuma mutawatir ma'anawi, hadisin me? A bai kai ba. Bai kai ba, wannan azizu ne. Misali aziz ne, ba ma bai kai ma level ɗin mashhuri ba, ƙasa yake. Bai kai ba. Kamar hadisan da ke magana game da azabar kabari. Hadisan da ke magana azabar kabari sun kai mutawatir amma ma'anawi. Kowa yana ce wani Annabi sassa ya ce lalle azabar kabari gaskiya ne. Annabi sassa ya ce innahu ma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani min kabirin. Annabi sassa ya ce kaza yana hana azabar kabari. Annabi sassa ya ce akwai wata sura mai aya 30 ta tsirar da ma'abucinta a cikin kabari. To haka dai zaka ga an yi ta magana, duk azabar kabari ne ake magana. Ko Annabi sassa ya koya in an zo tahiyya, ƙarshen tahiyya, wa a'udhu bika min azabil qabri, duk dai ya nuna cewa akwai azabar kabari. Hadisan suna da yawa amma kowane lafazi ne daban, sai a ce mutawatir ma'anawi. Haka hadisan shafa akan huffi suke, suna da yawa. An ga Annabi yayi shafa, yayi rangwame ayi shafa, ya bari ayi shafa, an gane da huffi kala kaza, amma mutawatir ne amma ma'anawi. Don shi dole ne ka yadda, dole ne ka yadda cewa ana shafa akan huffi, dole ne. Rashin yadda yana mai da kai dan bid'a, amma ba dole ne kai shafa akan huffi ba, ku kiyaye. Kana iya kai baka shafa, baka taba shafa akan huffi ba, baka da matsala. Ko kuma ka sa huffi baka shafa ba ka ce, amma dai ka yadda ana shafa akan huffi, eh wannan dole ne ko baka taba huffi ba. Yana cikin aqida Ahlus sunnati wal jamaa. Saboda don shi Imam Tahawi ya sata da yawa daga cikin malamai da suka yi rubutu akan aqida Ahlus sunnati wal jamaa suna cewa wa naral masa alal khuffaini fil hadari was safari. Mu Ahlus sunna muna gani cikin aqidan mu ce ana shafa akan huffi a lokacin zaman gida da lokacin tafiya. Mun fahimci wannan ko? Eh, akwai wata matsala mai kama da ita, shine shafa akan safa. Me bambanci tsakanin, akwai bambanci dai takwana tsakanin safa da huffi? Me bambanci? Eh, to abin da ke so ku fahimta shine akwai bambanci. Mun san huffi na gaya muku na fata ne ko, wanda shi ana iya tafiya a ciki ne ba da takalmi ba. Ita kuma safa kowa ya santa. Ta auduga ce, ta kitan ce, ta wool ce, ta abubuwa ne wanda kowa ya san safa. Bambanci tsakaninsu shine shi shafa akan safa shi saɓanin malamai ne. Hadisi guda ya inganta akan shafa akan safa. Shi ma wannan hadisin ba wai ya inganta ba, ake saɓani wajen ingancin shi ko rashin ingancin shi. Hadisin Mugira bin Shu'ba shi kaɗai ne yayi magana akan shafa akan safa. Don shi safa akan huffi duk kowace mazhaba da gaya muku ta Ahlus sunna, mazhaba Abu Hanifa, mazhaba Imam Malik, mazhaba Imam Shafi'i, mazhaba Imam Ahmad bin Hanbal, mazhaba Zahiriyya, mazhaba duk sun yadda ana shafa akan huffi. Lokaci cikin aqidatu Ahlus sunna yake. Amma shafa akan safa tunda hadisi guda garai wanda ake sabanin ingancin shi, akwai fatawa Ibn Qayyim ya ce daga sahabi 10 cewa sun ce ana yi fatawa daga gare su, amma duk da haka saɓani ne. Mazhaba Imam Ahmad ɗaya suka tafi ana shafa akan safa. Mu duk fahimtar mu ana shafa akan safa, amma bai kai in wani ya ce shi bai yadda ana shafa akan safa ba, a ce kana da dama. Imam Malik ma bai yadda ba, Imam Shafi'i ma bai yadda ba, Imam Abu Hanifa ma bai yadda ba. Akwai manya-manyan mallamai magabata da suka wuce ba su yadda ana shafa akan safa ba, suna ganin duk hadisan da suka zo ba su inganta ba. Amma akwai masu ganin cewa hadisi ɗaya ya inganta, tunda suna ganin cewa ya inganta, da haka wanda ya ce ana shafa akan safa za a ce kayi daidai, wanda ya ce na ganin ba a shafa a safa a ce kai ma kana da madogara, kana da magabata da yawa Ahlus sunna da ba su yadda a shafa akan safa ba. Don haka ba a ce mutum dan bid'a.
In ya ce ba a shafa akan safa. Amma ya ce ba a shafa akan khuffi fa, ana ce mai dan bid'a. Muna fata kun fahimta ko? Kusan ba wai kawai jawo matsalolin aka yi ko waɗanne dalili ake dibi. Wannan fiye da hadisi 70, wannan kuma hadisi guda ne da ake jaye ingancin shi da rashin ingancin shi. Don kun ga iyakar insafi da adalci. Don haka mallamai ba su sa shafa akan safa ba cikin aqida Ahlus sunna, amma sun sa shafa akan khuffi cikin me? Aqida Ahlus sunna. Saboda me? Ba mai aqida. Saboda me? Saboda asalin matsalar. Ashe ba zaba ɗaya kai asa ba. Saboda asalin yawan hadisan da suka zo nan da kuma yawan hadisan da suka zo a nan. Amma wanda ya yadda ana shafa akan safa, kun ga wannan karatu yana da muhimmanci yanzu cikin sanyi muke. To hukuncin su ɗaya da kufi kuma wajen hukunci. Don haka wa zai gaya min wasu hukunci hukuncin shafa akan safa? Shafa akan safa shine shafa akan kufi. Kila duk wanda auren ga ya taba shafa akan safa, ya taba sa safa kai, amma zai yi babu wanda ya taba sa kufi. Zai yiwu, wallahu a'lam. Wasu ba su ma taba gani ba, amma safa duk wanda annan da insha Allah ya taba sa safa. So me hukunci hukuncin shafa akan safa kuma mai sanyi ake? A white wai ga dagawa, bismillah. Wasu sharuɗa da sai an cika su ake shafa akan sa. Tashi tsaye za ka yi. Tashi tsaye. Kusa inda ni samu a tashi tsaye ga Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Duk ni zamna halka te sai na ga ya da mutane. Ya ce tashi, tashi, tashi. Akwai wanda nake kun ji wai kamar na ta zama halka ta yi. Amma haka ake, kun ga ai babba ne, ƙarin aji ne. Na zazzamna halka ta amma ba da yawan nan ba haka. Na ce duk ni zauna halka ta yi. Akwai wani guda da na sha baku labari ne, wata Amina ne. Wani ya rubuta tambaya ana karanta. Ya ce miya hukunci wanda ya yi, ya ce ni ne na yi jifa jamra so shidda, manci ta bakwai, ni dawo, mai hukunci? Ina karanta mai. Sai ce na mai tambayan nan, na mai tambaya tashi, kai ya ji tsoro ya tashi. Sai wani mutum ya tashi, ban mantawa, yana da takalmi an faranshi, kun san an faranshi da wasu masu taushi. Ya tashi, yana da jeans blue, yana da parachute. Ya tashi kusa ga wani amud, wani ginshiki haka cikin haima. Sai ce kai ne, ce na takalminka? Sai ce ga, sai ce ɗauko. Sai ya ɗauko shi yan faranshi, sai ce mai je ka jefa, je ka jefa guda yanzu kai sauƙi ka dawo. Dama mina ne, mina ne ake haji. To sai ya tambaya jefa shidda bai jefa ba. To shine duk wanda zai tambaya ko kasa ne kake saurari. Akwai lokacin da ya je garin su Safarul Hawali, aka rubuta cewa Safarul Hawali ana ce mai khawarij ne, wane ne, wane ne. Sai ce ina Safarul Hawali? Ya ce gane, tashi tsaye, tashi tsaye. Safarul Hawali babban malami ne, gingima gingima. Amma dai in ka tsaya gaban Uthaymin kaga ai girba ya kare. Ya ce shashi tsaye, ya ce labbaika ya shaykhana. Ya ce ka yadda da kaza, ka yadda da kaza, ka yadda da kaza. Ya ce a, ya ce to ba khawarij ba ne, zauna. Ya zauna. Ne shi nake cewa ku tashi, ni ma gaduwa ne. Bismillah, tashi. Eh. Shafa akan safa ne, zaka gaya muna wani irin sharaɗi yake cikawa a yi shafa akan safa.
Sharaɗi na farko, a sanya shi tare da
Eh. Lura da tsarkin kai ko shi hufin?
Shi dai wanda zai sa.
Shi wanda zai sa hufin. Eh, amma shi hufin ko wanda bai da tsarki ne ana.
Sannan ya kasance shi ma kuka yana da tsarki.
Eh. Kun ji waɗannan duk an samo su a jimla ɗaya. Annabi ya ce fa inni adkhaltu al-khuffaini al-qadamaini wa huma tahiratan. Na shigar da dugadugan kafafun cikin huffin alhali su suna da tsarki. Don haka duka da kafafun da huffin duk suna da tsarki. Wa in kana yana komawa ga shi yana da tsarki. Bismillah.
Na biyu, bayan ya kasance shi kufin shi yana da tsarki, sannan kuma kufin yana da tsarki. Na uku, ya kasance ya yi alwala.
To ai shine tsarki. A ce alwala akmal. Eh, duk da akwai ra'ayin ba dole sai alwala, amma dai alwala akmal. Go.
Bayan nan kuma daga nan sai ya sa su wannan wurin.
A wani wuri in dai idea ta kare ba ka zauna. Sharuɗa muke magana, shawar hufi. Eh, da shawa akan safa. Sharuɗa yanzu ka yi ƙoƙari ka faɗi cewa tsarki. Eh, sai suna akwai tsarki, sharaɗi guda ka faɗi. To ka yi ƙoƙari. Sharaɗi guda ka faɗi duk wannan kewayen da ka yi, sharaɗi guda ka faɗi tsarki, an sa akwai tsarki. To ka yi ƙoƙari, zauna. Eh, bismillah, ta yi tsaye.
Bismillah. Sai zaman malam na sa su. In mutum ya sa akwai yawman wa lailatul lil muqimi. Kuma wanda azza wani gida shi zai samu kwana ɗaya da yini ɗaya. Shi kuma talatata ayyamin Layaliha lil musafir.
To yayi kyau, kai ƙoƙari. Sharadi na biyu, bai in yi bayanin waɗannan sharuɗan zan zo gare ka. Kun ga na farko ya zan kasa kana da alwala. Kasa kana da alwala, kana da tsarki kasa. Sharaɗi na biyu, yau yanzu misali muna cikin sanyi, mutane na sa safa kuma alwala ta takar yana son yin alwala. Ya kasance ko da kai yi wanka kasa ta na farko kana da alwala, ko sai da kai alwala kana da tsarki kasa ta. Kaga na biyu da ya faɗi shi, duk da ba shine a tsari na biyu ba, amma mu tafi akan haka. Yace yini da dare ga mazaunin gida, shi kuma matafiyi kwana 3 da dare 3. Don haka ba za ka yi sati guda kana shafa ba. Da yaushe ake kidan yawa? Da sadda ka fara shafa. Don haka in kana da alwala sai ka sa hufi, sai ka yi sati ɗaya kana sallah, ba fara kidan yawa ba. Ka yi sati ɗaya da alwallarka, to ba fara kidan yawa ba. Da radda alwalarka ta kare, da radda za ka fara alwala ta farko, daga nan ne in mazauni gida kake yini da dare. Don haka 24 hours. In ka sa ta da an yi 24 hours, in mazauni gida kake ba za ka ta alwala ba bayan 24 hours ka koma cewa zan yi alwala in shafa akan safa, a'a. In kuma matafi kake kwana 3 da yini 3, 72 hours. In kuma mazauni gida kake 24 hours. Amma da yaushe? Da lokacin da ka fara shafa, ba lokacin da ka sa ba. Don haka yanzu in ka sa ta tun da safe ka yi alwala ka sa ka je kai sallah asuba, kai abba ka koma alwala ba, kana da alwala har aka yi isha'i, to sai gobe da asuba ka tashi kai shafa akan ta, daga wannan lokacin za a kidan yawa. Mun fahimta ko? Wannan matafi kake ko mai zaman gida kake. Sharaɗi na biyu, faɗa mana sharaɗi na uku, bismillah.
Sharadi na uku shi ne da hufin ya rufe idon sau.
Ahsanta, zauna yayi daidai. Sharaɗi na uku, yanzu muna magana safa ne, da gangan kauce ma huffi. Da huffi da safa duk sharuɗan su ɗaya ne. To amma saboda kowa safa yake sawa, ka sai mun gama karatun huffi kai rubutu tambaya game da safa fa. Don haka yanzu safa ce muka yi, ita dai ce huffi. Ɗayyib, sharaɗi na uku ya kasance ya rufe inda ake wankewa, shine ya rufe idon sau. Idan irin safan nan ce ƴar ƙarama wadda bata idon sau, bata rufe idon sau ba, wadda tsaya bakin diddige ba a shafa a kanta. Don haka sai irin wannan, sai irin waccan da wancan yake da shi, wadda ta hawo ƙwabro, ta dai wuce idon sau, sannan ake shafa. Amma in akwai wani waje da ake shafa da bata ruhe ba, watan bata kawo ga idon sau ba, to ba a shafa a kanta. Sharaɗi na uku. Sharaɗi na huɗu, tashi bismillah. Na huɗu ba mu kai biyar ba. Ɗaya ka aje muna wannan to ɗaya tunda ka kawo shi. Ya kasance ba ta fashe ba, wannan mahallin saɓani ne, sharaɗi ne inda da yawa daga cikin malamai Ibn Taymiyyah bai yarda da shi ba. Ya zama ba ta fashe ba, wato ya kasance ba ta yanke ba, ta yayyage. Shi Ibn Taymiyyah hujja ce sahabbai ba su da kuɗin da suke sa safa wadda ba ta fashe ba, sa hufi wanda bai fashe ba. Don haka duk tuhayin su ma kikkece suke, bale hufin su, don haka kuma a kansu suke safa, ba a taɓa cewa ba. Don haka shi Ibn Taymiyyah yana ganin ko ya yanke ana, amma dai inda jamhurul ulama sai ya kasance cewa ya rufe ba a gani. Hasanta. Wani sharaɗi na gaba, bismillah, ta tsaye. Ba fa cafka kawai ake faɗi ba, ka da haka. Bismillah. Eh.
Sharadi na gaba ya zan cewa yana saman takalmi ko wani abu, tunda safa ce, ka kama yawo da ita ka je ka taɓa najasa da sauransu.
La, babu inda aka faɗi haka, ba ta karanta shi ba. Wai ga maka haka? Kai ba ma haka ba ne, sai ga maka ba ma haka ba ne. Yanzu wanda ya sa safa ya zama ne cikin masallacin ga, bai sha tun da zai siyasa takalmi, bai sa takalmi da safa ya ta yawo, ko cikin gida ne yake, gida ne duk ko ina kafet ne, bai yawo da takalmi da safa yake, ba zai shafa ba? Ki kaka kawo wani sharaɗi da babu. Dan shi kai ka tashi da cewa ba can ka ake ana waɗi ba. Akwai wani da ɗaga nan, bismillah, ta yi tsaye.
Sai ya zama yana iya tafiya da ita.
Akwai wannan sharaɗin, ya zan yana iya tafiya da ita, ba in ya ɗaga ba tana fita, tana sancewa. Akwai wannan sharaɗin. Hassan, ka yi ƙoƙari. Wani ya ɗaga, bismillah malam laban. A'a, a bari gaba ɗaya abu daina. An fara cafke-cafke, bismillah.
Ya kasance in za a shafa sama za a shafa.
Eh, wannan ba sharaɗi ba ne, amma dai haka ne, siffar shafa ne, sama aka shafa. Bismillah, Abdulmalik. To ya yi kyau, shi ya ce a dakata haka ne. Saboda shirye za ku kai waɗannan sharuɗin. Ya kasance cewa ba ta gwadin fatan mutum, kar ta zan shaffaf. Me ba ta ganin fatan mutum? Yadda ake a gane fatan mutum shine in aka sa safa kawai aka nuna fata, za a ce wannan bature ne ko wannan baki ne. In haka take ba a shafa.
Kusa akwai wata safa wadda da ka gani zaka gane wannan baki ke wannan zaka, to ba a yi. Sai ganta tana da kaurin da ta rufe, in an ka ganta ita ɗaya ba a gane wanda adda ita baƙar fata ne ko fari ne ko fari ne. To in ta yi haka ta cika sharuɗan da aka shafa, a shafa yini da dare ga matafiyi, a shafa kwana 3, a wuni da dare ga mazauni gida, kwana 3 da dare 3 ga ujubi. Kuma yanzu a shafa sama aka shafa, sama sama aka shafa. To ala kulli halin dai Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya koya mana yana da huffi guda biyu da aka bashi, wanda Asamatu bin Abjar ya bashi Annajashi sarkin Habasha, kuma ba su da ƙawa, ba su da komai, baƙaƙe ne, kuma Annabi ya yi alwala ya shafa a kai. Bismillah.
Malam, an shaho can sama yayi ko sai an haɗo shi ba an shaho ko da.
A sama ɗaya ka shafa sama. Mi sai na Ali ya ce law kana dinu bi ra'ayi lakana asfal al-khuffaini aula bil masi min alahuma wala qad ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala alahuma. Ayi.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن الحسن بن عياش عن أبي إسحاق عن الشعبي قال قال المغيرة بن شعبة أهدى دحية للنبي صلى الله عليه وسلم خفين فلبسهما.
Ci gaba.
وقال إسرائيل عن جابر عن عامر وجبة فلبسهما حتى تفرقا، لا يدري النبي صلى الله عليه وسلم أزكيهما أم لا. قال أبو عيسى وأبو إسحاق هذا هو أبو إسحاق الشيباني واسمه سليمان.
إمام الترمذي حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن الحسن بن الأياش عن أبي إسحاق عن الشعبي قال قال المغيرة بن شعبة، مغيرة بن شعبة رضي الله عنه ياتي أهدى دحية للنبي صلى الله عليه وسلم خفين. دحية الكلبي yayi kyautar khuffi biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, falabisahuma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wa'annan khuffin guda biyu. Qala Isra'ilu an Jabirin an Amir, Jabir bin Yazid al-Ju'fi kenan, an Amir. Wane ne Amir kuma? Wane Amir? Ash-Sha'bi shine can ya wuce mu, an Abi Ishaq an Sha'bi. Wancan Abi Ishaq din yana da rauni ma, inda akan shi ɗaya ne Abi Ishaq an Sha'bi, amma ne ya samu Isra'il bin Yunus bin Abi Ishaq as-Sabi'i, don haka ya rawaito daga Jabir bin Yazid al-Ju'fi, shi ma da'ifi ne, amma ya samu taqwiya. An Amir ala wa jubbatan, kuma Dihiya yayi kyautar hufi guda biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wata riga, falabisahuma, sai Annabi ya sa wa'annan hufin guda biyu hatta takharaqa, har suka kece, har suka tsufa, suka lalace, suka tsufa a kafar shi. La yadri Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, adhukiyahuma am la, an yanke ko ba a yanke ba dabbar da aka yi kufi, tunda kufi na fata ne ko. Don haka yanzu da aka ganin ka da belt ko wata a ce bai sallah, ba san ko an yanke ko ba a yanke ba, a'a. Annabi sassa da ga an jawo akuyan Maimuna, mi ya ce? Yace yakfi hal ma'u wal qarad, ko yutahiru hal ma'u wal qarad. Don haka fata in dai ta abin da ake ci ce, to ko an jeme ko ba a jeme, in dai an jeme, tunda jemewa duk inda kaga aka yi amfani da ta aka yi belt an jeme, kawai dai in ba fata alade ba ce, shi alade babu abin da ke jeme shi. To kuma da kyar fata alade ba ta belt. Don haka in ka yi belt, in dai an ka zo shi an jeme shi na fata ne, wallet ɗinka na fata ne, agogon fata, da duk inda ya zo an riga an jeme, an jeme. Don haka gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yasa bai sani ba an yanke ko ba a yanke ba, fata ta mushe ce ko ta abin da aka yanke ce, amma dai haka yasa yayi ta amfani da shi. Shi a hukuncin duk watu da suke zuwa waɗanda ba a sa an yanke ko ba a yanke ba, za a iya amfani da su muddin dai an jeme. Kuma an jeme an sa ruwa da wani chemical, a da da magarya, yanzu kuma kowane chemical ake amfani da shi a yi. Haka an zo da fata haka take, daga abin da aka ɗebo ta haka take, to ba a amfani da ita in ba san ko an yanke ko ba a yanke ba. Amma an zo da fatar an ga an mai da ita, an canza mata, yanzu ba fata ba ce ake gani, an sa dai wannan belt daga fata ne, wannan agogon na fata ne, fatar daga wata dabba ce. To in dai dabbar da aka ci ce an yanke ko ba a yanke ba, to ana yin amfani da ita. Qala Abu Isa wa Abu Ishaq hadha huwa Abu Ishaq ash-Shaybani wasmuhu Sulaiman. Haka wa'annan hadisan guda biyu sun nuna muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa khuffi, kuma duk su biyu da Imam Tirmidhi ya kawo nan khuffi ne da aka bashi kyauta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san yana karɓar kyauta amma baya karɓar sadaka.
Bismillah.
باب ما
Bismillah, ba ka san wannan ba karatun Muslim ba ne, karatun Muslim muke tsaya ana tambayar mu, wannan rubuta akai, amma dai an samu. Bismillah. Alaikum salam. Akan shafan hufi. Eh. Okay. Eh. Wannan point ne mai kyau. Eh, point ne mai kyau wanda malamai sun ambatai. Abin da yake magana game da shawa akan safa. Kai ya zan ka wanke kafa ɗaya sai ka sa mata safa. Sannan ka wanke kafa ɗaya ka sa safa. Kaga ai ta farko ko da ka sa ta baka da alwala. Ko wai ta ko? Yanzu ka wanke kafa ɗaya sai ka sa mata safa, to ko da ka sa wannan baka da alwala don baka wanke kafa ɗaya ba. Don haka bayya kai sai ka wanke. Kai ƙoƙari Malam Sufyan, Isra kai ƙoƙari. Dai. Bismillah, sai babu ma ja'a fi na'li Rasulullah
باب ما جاء في نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا همام عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك رضي الله عنه: كيف كان نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: لهما قبالان.
Tayyib, Imamu Tirmidhi ya ce babu ma ja'a fi na'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani zai muna magana abin da ya zo game da takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me labarin takalmi ne, ya suke, me yake so game da takalmi, me ya shiryawa ta game da takalmi. Imamu Tirmidhi ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Abu Dawud at-Tayalisi qala haddathana Hammam an Qatadata qala qultu li Anas ibn Malik. Qatada ya ce na tambayi Anas bin Malik nace mai kaifa kana na'lu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yaya takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance? Qala lahuma qibalani, ya ce suna da mashigin farce guda biyu, watan wajen shigar da farce. Kun sa akwai takalmi yanzu mafi yawa masu mashiga farce guda ko sai kasance babban farce yana da nashi mashiga, saura huɗu suna da su kuma suna nan waje. To na Annabi sassa yana da mashigar farce guda biyu, don haka akwai wannan babba, sannan akwai wani wanda farce na tsakiya yake daga wannan farce zuwa farce na tsakiya. Don haka yana da wajen sa farce har guda biyu, yana da wajen sa farce har guda nawa? Guda biyu, shine qibalani. Haka suka yi ta zuwa, haka sayyidina Abubakar, haka Umar. Zamu je mu je yaushe aka fara sa masu mashiga ɗaya.
قال حدثنا أبو كريب محمد.
Na? Na? Okay.
قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع عن سفيان عن خالد بن الخزاء عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان مثني شراكهما.
طيب، إمام الترمذي حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع عن سفيان عن خالد الحذاء عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان. ما تكلمين النبي صلى الله عليه وسلم suna da mashigar farce har guda biyu. Mathniyun shirakuhuma, hancin takalmin, hancin wannan abin da ya yi ƙasa, bancin hanci akwai wani suna da ke da shi, maɗauki, maɗaukin takalmin wanda aka mimmirɗe ne, aka mimmirɗe shi sai kasance kamar igiya guda biyu aka haɗe aka mirɗe haka har zuwa ƙarshe. Shi ma nan igiya guda biyu shine mathniyun, wanda aka ninninka shirakuhuma, maɗaukinsu. Don haka maɗaukin takalmin an yi mai naɗi guda biyu, an yi mai naɗi guda biyu, an yi tunƙa, an yi mai tunƙa. Za ku gane ai tunƙa. In takalmin fata haka suke, ana a sa ya kasance ba abu guda ba ne. Yanzu slippers namu ai abu guda ne ko? Amma har yanzu akwai takalmi designers wanda suke da wannan tunƙa. Eh, to wannan tunƙa yake da shi a maɗaukin takalmin. Ɗaya. Kaga yana da kyau yanzu ka san yadda maɗaukin takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ka san yadda mashigar farcen takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake.
قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا عيسى بن طهمان قال أخرج إلينا أنس بن مالك نعلين جلداوين لهما قبالان. قال فحدثني ثابت البأس عن أنس أنهما كانتا نعلي النبي صلى الله عليه وسلم.
إمام الترمذي حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا عيسى بن طهمان قال أخرج إلينا أنس بن مالك النعلين. أنس بن مالك Radiyallahu anhu ya fi son mana wasu takalmi guda biyu jardawaini waɗanda ba su da komai, kamar can da ya ce sazajaini wajen hufi, shine nan jardawaini waɗanda ba su da kwalliya komai haka suke. Lahuma qibalani, suna da wajen shigar da farce guda biyu. Qala, sai shi mai ba da labari Tahman, Isa ibn Tahman, sai ya ce fa haddathani Thabitun ba'du, Thabitul Bunani daga baya sai ya ban labari an Anas, daga Anas, annahuma kanata na alai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa su ne attakalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik yana cikin wanda suka aje wasu abubuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin su akwai takalmi. An aje wasu abubuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar takalmin shi, kamar mayafin shi, kamar gashin shi, kamar wasu abubuwa da yake amfani da su. Har yanzu akwai su ko babu su, wallahu ta'ala alam. Malamanmu suna cewa babu su. Sheikh Abdul Muhsin Abbad yana ta cewa babu, babu, ba su ba ne, ba daidai ba ne, babu dalili. To kuma su da yake suna amfani da isnadi, suna ƙarfafa isnadi, suna buƙatar saka musu isnadin da ke tabbatar da wannan nashi ne. So amma kuma inda su tarihi ɗaya suka dibi, ana cewa ga takalmi ne, ga waye su ne, ba su ba ne, wallahu ta'ala alam. Kila irin yanzu an ba masu aunawa a ce shekarun takalmin ga nawa, ko haka aka yi in su Sheikh Abdul Muhsin Abbad ba za su yadda a ce na Annabi ba ne, saboda to an ce su ne tun shekara 100 dubu kaza, sai bai sai zace nashi ne, nisba su za a tabbatar zuwa nashi. Wannan ba a iya tabbatar da nisba su gare shi sai ta hanyar isnadi. Amma dai akwai irin waɗannan abubuwa mafi yawa a Toki, akwai su a wasu ƙasashe da ake cewa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Anas bin Malik dai a wannan lokaci yana cikin wanda suka aje wayannan, sannan ya inganta har zuwa lokacin su Imam Ahmad. Imam Ahmad yana da gashin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tayyib.
قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك قال حدثنا سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبيد بن جريح أنه قال لابن عمر: رأيتك تلبس النعال السبتية. قال: إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعال التي ليس فيها شعر ويتوضأ فيها، فأنا أحب أن ألبسها.
Imam Tirmidhi ya ce حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن بن من؟ Na Ma'an bin man? Wani ya faɗi daidai. A ba bin Yazid ba. A'a, wani ya faɗi daidai nan. Bin Isa, Ma'an bin Isa. قال حدثنا مالك قال حدثنا سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبيد بن جريح أنه قال لابن عمر: رأيتك تلبس النعال السبتية. Yace ma Abdullah bin Umar, na ganka kana sa takalmin da ba su da gashi, takalmi haka ba su da gashi, shine sibtiya. Qala inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasu an-ni'ala allati laysa fiha sha'run. Ina ga Annabi sai na sa takalmin da ba su da gashi, wa yatawadda'u fiha, kuma yana alwala cikin su, fa ana uhibbu an albasaha. Zaka nima ina son in sa wa'annan tufafin, ina son in sa waɗannan takalmin wa'anda ba su da gashi. Me yake nufi da yana alwala cikin su? Wasu malamai sun ce yana alwala in slippers ne masu hanci ana iya alwala da su. Yanzu slippers kana iya alwala da su inda ruwa sun kai ko ina, sai kasance kana wanke kafarka, kana wanke takalmin ma gaba ɗaya. Ko kuma ya kasance yayi alwala yassa su da kafa ta tana da sanyi, haka yake nufi ya cewa yayi alwala da su. Don Annabi sassan wata ran babu takalmi yake tafiya. Don haka na gane wata ran da takalmi yayi alwala, yayi alwala ya sa takalmi, don haka da takalmi ne yake, shi ne fatawadda'a fi ma. Amma ba a shafa akan slippers, ba a shafa akan takalmi in ba sun cika sharaɗin huffi ba. Mun fahimta ko? Tayyib.
قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن ابن أبي ذئب عن صالح مولى التوأمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان.
طيب، كما wanda ya wuce muku. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن ابن أبي ذئب عن صالح مولى توأمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان. Takalmi Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da mashigar farta guda biyu.
قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن السدي قال حدثني من سمع عمرو بن حريث يقول: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في نعلين مخصوفتين.
إمام الترمذي حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن السدي قال حدثني من سمع عمرو بن حريث يقول: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في نعلين.
Asalin wannan hadisi ya kamata ya kasance da'ifi ko? Saboda haddathani man sami'a, man huwa ba a san shi ba, majhuli. Amma yana cikin Musnad na Imamu Ahmad da isnadi ingantacce, don shi ingantacce ne hadisi amma isnadin da'ifi ne. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'laini, na ga Annabi sallallahu yana sallah cikin takalmi guda biyu, makhsufataini, wa'inda suke da kawa da zane. Saboda kun ga yayi da waɗanda ba su da komai, sannan yayi da masu zane a jikinsu. Da haka in ka samu takalmi masu zane kasa, ka samu takalmi sababbi waɗanda ba su da zane kasa, duk ɗai ne. Duk Annabi sallallahu ya sa kowane iri daga cikinsu. Kuma kun ga Annabi sallallahu ya yi sallah a cikin takalmi. Don haka sunna ce a yi sallah cikin takalmi, sunna ce a yi sallah babu takalmi. Da Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo cikin Sifatu Salati Nabi sai ce kana yusalli munta'ilan ahyanan wa hafiyan ahyana. Wani lokaci Annabi sassa yana sallah sai da ya fara kawo hafiyan ma, yusalli hafiyan ahyanan wa munta'ilan ahyana. Yana sallah wani lokaci babu takalmi, wani lokaci da takalmi. Ga kakka yadda ya kasance haka ƙarin rayuwarka baka yi sallah da takalmi ba. Kai ya kasance haka ƙarin rayuwarka da takalmi ɗaya kaka sallah. Kai ma ka gwada yadda Annabi sassa wani lokaci ya yi sallah da takalmi, wani lokaci ya yi sallah babu takalmi. In ka tashi sallah da takalmi ba sai ka ja rigima ba, ka je masallaci ai ta rigima da kai. Ka tashi qiyamul laili sai ka yi sallah da takalmi. Kai abin da ke so ka yi ibada, kai Allah ya san kayi ko? Eh, ba wai a gida ba wanda ya sani, a bai je in jara ai ta muƙabala da ni. Don haka in ka je masallacin da ana sallah da takalmin, kowa na sallah, ka yi sallah da takalmi. In ka je masallacin da kowa ana sallah ka shiga ka yi sallah da takalmi. In za ka yi sallah wani waje, duk zan zo ga sallah ga. In za ka yi sallah wani waje, ka yi sallah da takalmi. In za ka yi sallah cikin gidanka, ka yi sallah da takalmi. In za ka yi qiyamul laili, ka yi abika da takalmi. Idan ka tashi ka dai tadbiqin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallah da takalmi. So amma in ka zo masallaci irin an sa carpet mai kyau mai tsada, kace yanzu irin wannan masallaci suka hana ka, kaga ba za ka ce su hana ka sunna ba. A'a, ka ƙi yin sunna kuma ka yi faɗa. Don yin takalmi babu, yin sallah babu takalmi shi ma sunna ne. Kuma kaga in lokacin da sunna biyu ta haɗu sai ka kawo wacce ce ba ta kawo rigima, sai ka yi wadda ba ta kawo rigima sai a tafi. Sallah da takalmin shine sunna, kamar yadda sallah babu takalmin shine sunna. Don haka su ma suna kiran ka ga sunna, kai kana kiran su ga sunna. To tunda akwai wani lokaci da an jima da zaka iya sallah, in ka tashi ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4 na dare, sai ka yi ta da takalmi, ta ma fi ikhlasi. Wallahu ta'ala alam. Bismillah. Sallar gawa. Sallar gawa ita ma ana yi da takalmi, ana yi babu takalmi. Abinda ba a yi shine a cire takalmi kuma a aza kawa bisa. Ba a cire takalmi sai kaga mutane sun zo akwai zafi za a yi sallar gawa, sai mutum ya cire takalmi sai ya aza kawa ne bisa. Wannan shi ba a yi. Amma dai ana yi da takalmi, ana yi babu takalmi. Kuma ko da yaushe kafin a yi takalmi sai an diba suna da tsarki ba su da tsarki, kamar da hadisai suka zo suka yi magana akan haka. Ba mu saba haka ba, amma dai yau shine na ƙarshe. Bismillah.
Malam, har yanzu ne magana shafa akan
Sab ko hufi.
muna wanke ƙafa sau uku uku muke biyu, to su kuma shafa nawa ne?
Shafa sau ɗaya ake yi. Shafa sau ɗaya ake yi. In kasa sau ɗaya ake yi, ba a yi sau uku. Ƙafa sau uku ake wankewa, amma shafa sau ɗaya. Suna da tsarki. Ko ya suke, ko slippers ne, ko cover shoes ne, ko half cover ne, takalmi ne, ana sallah da su. Babu wani sharaɗi lai kasance suna da tsarki. Da haka za a yi kabbata a yi sallah da su. To bismillah. Sharaɗin suna da tsarki. Annabi cewa in ka zo zuwa masallaci ka diba ka gani in suna da alamun ka shahe sannan ka yi sallah da su. Ka goge da ƙasa ka shafe sai kasance ka fidda ƙazantar.
Amma shi ba a irin a duba irin na ƙwallo yanzu sai a sa ana yin sallah.
Saboda mi?
Shi ba shi.
Saboda mi ba a yin na ƙwallo? Saboda mi? Saboda mi? Yanzu misali yanzu kana wajen ƙwallo ka sa ka ɗaure sosai lokacin sallah yayi, kana son ka goma gehe ka yi sallah, za ka yi da abinka, kana da alwalarka, sai ka yi sallah da su. Takalmin ƙwallo haɗa ya kai, amma ba a yi da na ƙwallo ko nace me fidda na ƙwallo? Babu abin da ya fidda na ƙwallo inda suna da tsarki. Yanzu mutum yana cikin hilin ƙwallo yana ƙwallo, sai lokacin sallah yayi zai koma gehe yayi sallah, ya sa irin kila zarin nan da ake sa ya tanke takalmi ne, yana da alwala ko an ta half time yana son yayi sallah, sai ka ce dole sai ya cire su tunda na ƙwallo ne? Ba dole sai ya cire su ba, sai ya yi sallah da su. Amma kai ba ka san ba za ka sa na ƙwallo ka zo masallaci ba, babu masallaci da zai bari ka yi sallah, saboda ba don na ƙwallo ba ne, don kai ne adda matsala da kanka. Saboda ba ka je masallaci da takalmin ƙwallo hankali dai bai cika ba sosai. Eh.
Ba shi inda aka yi to ƙasashe masu ana yawan wasu tafiya wata na a sa Allah Muhammadu, wata kuma a sa
Me hukuncin sallah da su? Me ma za ka yi magana? Aha, ba a sawa, ba a sawa. Duk mai sunan Allah. Wannan matsala ce mai girma, takalmi da ake yi da sunan Allah. In an tabbatar da sunan Allah ne, kai zan wani kawa aka yi sai wani ya karanta shi da cewa sunan Allah ne. To in kawa ce wannan kaga bai da haka, amma in da zane da waye da ake yi ya tabbatar maka akwai sunan Allah ciki, to ba za a sa tufafin ba kuma ba za a yi abin nan. Mu yi sauri sai mun gama babin nan insha Allah. Ka gaji? Karanta mu.
قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمشين أحدكم في نعل واحدة لينعلهما جميعا أو ليحفيهما جميعا.
Ɗaya ga wani ya tun browsing waɗanda ake yaɗawa takalmi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, zaka ga mathniyun shirakuhuma. Ai, da kai browsing ne zaka gani, zaka ga mathniyun shirakuhuma. Sannan zaka ga ƙibalani ɗin nan. Dama ƙibalani ɗaya ya shigo ga babba, ɗaya ya shigo daga wannan tawis ɗa ta kusa ga ta babba zuwa ƙarshe. So ga sunan zaka gani, zaka gani. Wallahu alam, ban ce waɗanda na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. A sauran minti nawa aka ce? Na ga mun shiga wani sabon hukunci. So muna iya tsayawa ne, akwai tambayoyi rubutacce. Akwai rubutacce? To mice ce, bismillah, kawo ta sai mu ansa ta, sai mu tashi a nan wanda ke ladubban sa takalmi ne. Insha Allah, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri. Wannan tambaya bayan addu'a yake cewa malami ne, okay, to. Yace shi ne ya ga wani bawan Allah, alamun mabuƙaci ne, sai ya niyyar bashi 500 sadaka. Yace kafin ya isa gurinsa, wurin mai wanda zai ba sadaka, sai ga yadda kuɗi yana kira masu yawa. Yace sai ya mai da tashi 500 aljihu ya kwasa. Shin malam ko yana da laifi?
Da abin da zan baka shawara, sai ka samu wani mabukaci ka bashi. Dama ka hidda ita, kayi niyyar sadaka da ita, amma ko ni ne ba zan bashi ba gaskiya. Wannan wanda ka iya bashi kawai irin su Imamul Bukhari ne. Wani ya ban labari cewa wani ya zo ya ce, don Allah jama'a sai mai abinci, don Allah, shi ba sai ku bashi sadaka ba, don Allah abinci ɗaya ka so a sai mai. Ya ce ₦1,000 garai, sai ya suwa ya ce a bashi abinci, an daɗe shi ta 2000 and wani abu ne. Sai ya ce a bashi abinci 200. Sai aka bashi abinci, ana zuba mai, sai ba da, sai mai abincin bata da canji. Sai mutum ya ce, ku kawo muku canji. Ya ce ita ɗaya garin ta ce fa ne, na yi suwa da mai wai shi kawo a yi mai canji. Ya da shi. Duk da yana da bara, kaga yana da halin ƙwarai, yana kasu wahala ne ba canji. Ya yi musu canji. Ala kulli halin, in irin Imamul Bukhari ne, shi zai bashi. To amma kuma kun ga ɗaukaka daban-daban ce, irin wanda Allah ya Imamul Bukhari. Imamul Bukhari ya zo da kayan saisuwa. Wani ya taya. Da ya taya sai Imamul Bukhari bai ban mai ba. Sai ya wuce. Sai cikin zuciya ta yi niyyar ya ban mai in ya dawo. Sai wani ya zo ya ƙara sai ya ce, ya ga ya ban ma wani da ya wuce. Su waɗanda da su zuciya su tsakaki take kawai, ba kawai gidibi ba, bai so ya riga ya yanke ga yadda zai yi kuma wani abu ya zo. Yau in ka saye ko an rubuta ma receipt aka samu wanda ya ƙara, in dai ka bar shi zuwa gobe, har da ƴan masu sai da firjin ne. Wallahu ta'ala a'lam. Sai ta mutu kaga wasu sai sai. Bismillah.
Wannan yana magana, ina ganin bai fahimci tsari ko kuma sharuɗan shafa akan safa. Ya ce malam, abin da ban fahimta ba shine idan mutum ya yi arwalla, ya yi ne ko ya wuni da safa da arwallarsa ba ta kare ba, daga baya ya yi fitsari, shin sai ya sake yin wata arwalla?
Eh, wannan bai maka bayanin wannan. Yanzu mutum ne ya yi alwala ya sa safa tai, ya yi ta yawo da ita bai yi komai ba sai ya yi fitsari. To ai dole in ya kai fitsari alwalarka ta kare, ko safa ko huffi ko baka da komai alwalarka ta kare. To in ka zo yin alwala sai ka yi shafa akan safa, ba sai ka cire safa ka wanke ba.
Don haka kayi alwala lokacin da ka sata akwai alwala, eh, to yanzu alwallar ta kare. To tunda alwallar ta kare zaka yi wata alwala. Ai shine ake magana shafa akai, zaka yi wata alwala. Ai ba a shafa akan huffi ko safa sai zaka wata alwala. Alwallarka ta kare zaka yi wata, ko kana son ka jaddada alwala to sai kai shafa akai. In ka zo kafa sai kai duk yadda kake alwala, in ka zo ga kafa sai kai shafa akai.
To shi ma mai na magana ce, malam, Allah ne sharuɗa na sallar takalmi? Ya ce kuma me yasa ko wasu mutane da kyamar sallar takalmi duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi?
Masu kyamar sallah takalmi ba su sani ba ne, girmamawa ne. Shi girmama duk inda ake girmamawa shi wannan akwai wannan ba a shiga da takalmi. Mi Allah ce ma Annabi Musa, ikhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddasi wa. Shi an gadi inda ake girmamawa a cire takalmi. Haka yake cikin kawunan mutane, in ka shiga falon mutane, in zaka je inda babban mutum, haka kana ganin mutane suna cirewa. Allah ya ce ma Annabi Musa, cire takalminka, kana wani rafi mai albarka wanda aka yi albarka da gefe ne. To amma ita sallah da takalmi ya inganta, annabi ya yi. Don haka ita wannan musanna ce minhu. Don haka an yi istisna'inta, don haka za a yi sallah da takalmi. Mutane sun gadi suna kyama domin suna girmama sallah, suna girmama sha'anin sallah, sannan wasu ba su karanta ba ne. Da kai da ka karanta, ka karantar da su, ka koya musu su fahimta, a yi sallah da takalmi ba matsala ba ne. In ka zo inda takalmin za su kawo ishkali da rarrabuwa tsakanin musulmi, ka tuna yi babu takalmi sunna ne, yi da takalmi sunna ne. To irin wannan sai ka samu sunnar da za ta haɗa musulmi a wannan wurin. Yanzu inda annabi da takalmi ɗaya ya sallah, to kowa ma zai ji haushi, sai dai ya ji haushi, sai ka yi sallah da takalmi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi kuni abu ba in ba sallah. Yanzu in ka je wasu ka ce ba a kabbara harama, a ce a wallahi sai ai kabbara harama, ko da za su ji haushi ko ba za su ji haushi ba. To amma yin sallah takalmi ba in kabbara harama ba ne. Shi wata ran annabi yayi ne, wata ran bai yi ba. Don haka in ka je inda ba wasu zai kawo rigima, to kana buƙatar ka koyar da su kafin ka yi sallar takalmi, sai ka samu lada biyu. Ladar ka koyar da su, ladar sun yi, ka samu ladar su kuma, wallahu a'lam.
Sai wannan
Don haka sharaɗi shine annabi ya ce a diba a gani. Annabi sassan cewa in ɗayan ku ya zo masallaci ya yi sallah da takalmi ne, ko ya ɗebe su ya aza su gefen hagu. Kun ga ba a aje takalmi gefen dama, kusan cewa takalmi ba babban abu ba ne. Don haka ikhla'na alaika, sai annabi ya ce sai ya sa shi gehen hagu ne, in akwai wani gehen hagu ne ya sa su ƙarƙashin ƙafafu ne. Ba a sa takalmi gefen dama, sai dai gefen hagu. In akwai wani mutum gehen daman hagunka, annabi ya ce sai ka sa su tsakiya. Saboda me? Saboda in ka sa su, ka sa su gehen dama ne, shi na addama ne, sai ka sa su tsakiya. To yanzu kuma ai yanzu misali wanda ya zo da takalmi ne, ai ba haka ake ba. Yanzu akwai wajajen aje takalmi, baka cewa a dole sai tsakiyar ƙafafunka za ka sallah da su, so kuma dole sai gehen hagunka za ka sallah da su. Duk ana dibin canzawar yanayi da kuma maslaha sai a yi abubuwa a kai. Don haka sallah da takalmi sunna ne, sallah babu takalmi sunna ne, ko ne ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Kamar ka zo ka nuna aka shirka.
A sharaɗin shine in ka zo ka diba ka gani in suna da tsarki, in ba su da tsarki ka shafe su, annabi ya ce. Haka in kana son kai sallah da su ba su da tsarki sai ka shafe. Misali katako najasa sai ka shafe ta da ƙasa. Duk a da ne, yanzu akwai inda ko an baka nawa ka kama ƙasa baka samun ƙasa. Eh, so haka duk abubuwa suna canza, ka fahimci da abubuwa suke canza. Akwai yanzu an ka samu ƙasa. Ya hada sallar gawa ba a yi da su in suna da najasa. Hada sallar gawa ba a yi da su in suna da najasa. Sai ka diba, in ka diba ba su da najasa sai kai sallah da abinka.
Karma Allah an kwamitin ya ba su da shi wata takalmi.
A ko ina, ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yan kwamiti ba su bari ka shiga da takalmi yanzu, yan masu gadi. Eh. A wani waje ake faɗi haka ne.
Tambaya ta ce,
Ko shiga kurkuku ai sunna Annabi Yusuf ce, kana yin ta. Eh, bismillah.
wani wanda ba sa ya daidai da wani Ismail. Wani sa daga mun da su wannan. Wani tambaya ce, malam yana neman ƙarin bayani akan mashigar takalmi biyu. Ya ce wani irin takalmi ke?
Irin takalmi har yanzu akwai masu mashiga biyu, mashigar farce biyu, mashigar babban farce da mashigar sauran farcen. Akwai kuma wanda mashigar babban farce ɗaya ne, sauran farcen gaba ɗaya buɗe suke. Amma har yanzu akwai takalmi masu mashigar farce guda biyu, har yanzu akwai su, har yanzu akwai su. Ko yanzu ka je wajen takalmi akwai su, akwai kala daban-daban. Akwai wani kamfanin da ma shi mafi yawa irin waɗannan takalmin yake yi, masu mashigar farce guda biyu, ba kuma kamfanin musulmi ba ne, amma akwai mashigar farce sai kasance ga inda babban farce ya shiga nan, sauran farauta su ma an yi musu wajen shiga. Akwai su, ko ni ina da su, akwai su kasuwa.
Wannan kuma ya ce da wani wani yana neman addu'ar ka da sauran ɗalibai Ciniki da muka yi, Allah tabbatar da shi kuma ya sa alheri. Daga Abdullahi Bukuwa.
To, masha Allah. Allah ya tabbatar da shi ya sa alheri ne gare ka da mai saye da mai saisuwa da jama'an musulmi. Tayyib, shikenan, to bismillah, mu rufe da taka. Na manta, ai an tashi ka tura min ita, ai an tashi ka tuna min ita. A mun ci tashi ta, to shikenan, taka ta ƙarshe. Bismillah. Bismillah. Amma daga yau ba mu koma ansa sai rubuci.
Mallam, to kamar yadda an ce in mutum ya alwala yana iya sa safa, sai ya fito wankan janaba da an ce shi ma kana iya sai ka alwala sai ka yi sallah kana iya sa safa.
Eh, eh, a eh, shikenan. Yayi, yayi. Kai wankan janaban ka wanda yake ko baka yi alwala cikin wankan janaban ba, kana iya sallah da shi. Kai wankan janaban ka fito sai ka sa safa. Shikenan, yayi daidai. In ka tashi shafa kawai zaka yi akai. Nan gaba in ka tashi alwala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.